Yayan Ibrahim ya zo ɗaukarsa, tsohon ɗan barasa, ya kwashe sama da shekara guda a wannan cibiyar.
Gaskiya lokacin da nake da ina zuwa ina yin shaye-shaye da daddare, abokanai suna ja na mu je mu yi shaye-shaye. Ina zuwa gida a buge har in kai safiya ma a buge, muna hayaniya da 'yan uwana. Shine aka zo aka samu yayyina, aka gaya musu, aka ce ai kullum a buge nake dawowa.
Ibrahim ya nuna godiyarsa kan irin kulawar da ya samu a wannan cibiyar. Ya ce yanzu zai fara sabuwar rayuwa. Wannan cibiya ta gyara halinka da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya guda ce daga cikin waɗanda ake da su a ƙasar. An kafa ta shekaru 13 da suka gabata, kuma ana kula da waɗanda shan kayan maye wa illa sama da 200. Ana buƙatar irinta domin kullum wasu na zuwa. Ana koyar da waɗanda ke samun kulawar sana'o'i a cibiyar domin su dogara da kansu bayan an sallame su. Waɗanda ya kamata a ce suna makaranta ana koya musu karatu, malamansu sun kasance waɗanda suka farfado daga illar shan kayan maye. Alhaji Maduru shine ya kafa cibiyar, ya ce ya warkar da dubban mashaya.
Saboda ni dakto ne na traditional. Yanzu haka na kai kusan shekara 30 ina aikin magungunan gargajiya. Sannan kuma ga magunguna na addini, Allah ta'ala ya sa na san su.
Sai dai tsarin da Alhaji Maduru ke bi na da tsauri. Da ƙyar muka ɗauki hotunan kaɗan daga cikin sarƙoƙin da ake ɗaure ƙafafun nasu, saboda Maduru ya ƙi bari a ɗau hoton bidiyo. Ya ma ƙi amsa tambayoyin da suka shafi hakan a gaban na'urar ɗaukar hoton manema labarai. Ya ce yana yin hakan ne domin kar su gudu. Wasunsu danginsu ne suka kawo su. Mun nuna hotunan da muka ɗauka a cibiyar ga Dr. Maimuna Kadiri, likita da ke kula da masu taɓin hankali.
Wow, they wear uniform.
Hankalinta ya tashi da abin da ta gani.
So this man is in shackles. Yes, that is dehumanizing. You are practically like
Wannan rashin mutuntawa ne ga ɗan adam, tamkar ana ƙara ingiza su. Akwai magungunan da za a iya ba su ko da a ce suna yin barazana, waɗanda za su iya hana su.
That will help them to manage the anger, that would restrain them.
Najeriya na da ƙarancin ƙwararru a fannin kula da masu taɓin hankali da za su taimaki masu shaye-shayen.
There's a deficit, huge.
Akwai ƙarancin ƙwararru a wannan fannin. Ba za mu yi mamaki ba idan ana samun likitocin bogi ko kuma mutanen da suke ikirarin suna da magani. Wannan matsala ce da ke dab da fitowa fili.
Explode. That mental health is not only
Dr. Kadiri ta ce akwai buƙatar ɗaukar batun shan kayan maye da muhimmanci a Najeriya.
Order it and it will be delivered.
In har ba ɗauki matakan da suka dace domin magance shan kayan maye a Najeriya ba, mutane da dama ba su da zaɓi illa miƙa wuya ga irin su Muduru domin neman agaji.